Tofa turƙashi, ana wata sai ga wata. Ashe dama Birgediya Janar Abdurrahmani Tchiani tun a farkon fari ya daɗe yana gargaɗin Muhammad Bazoum tun kafin juyin mulki akan yayi hattara ya kuma kula, domin haɗin kai da 'yan ta'adda ba abu bane wanda zai haifar da ɗa mai ido a jamhuriyar Nijar. Cikin wani faifan audio da muke samu a yanzu haka, jawabai dai daki-daki dalla-dalla sun fita kan yadda aka samu saɓani tsakanin Janar Abdurrahmani Tchiani tare da Muhammad Bazoum tun kafin juyin mulki a jamhuriyar Nijar. Wannan lamari dai sai wanda ya ji ya kuma saurari wannan saƙon, domin dai asirin Muhammad Bazoum na sake tonuwa, inda Tchiani ya yi iya ƙoƙarinsa kuma ya yi rawar gani don ganin cewar jamhuriyar Nijar tare da mulkin Muhammad Bazoum sun ɗore akan turba ta daidai da kuma demokradiyya. Kai dai kawai mai sauraro, gyara zama ka biyo mu a sannan hankali daki daki dalla dalla domin jin rahotannin da muke ɗauke da su a yanzu haka. Sai dai kafin nan muna roƙonka, idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha ta mai albarka, danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode, bisalam, a yi sauraro lafiya.
Assalamu alaikum. Ni Nasser ka tai bani ta da kai. Ci ne ke assistant na Umar Musa, directeur de cabinet en seconde. Wayanda nake yin ta da su sun san kansu. Wanka ka ce shi hito shi na cikin group kan ga duk abin da nake nan ina wadi, in ba gaskiya ne ba shi hito shi ƙarya ta shi ce President Bizo, abin ga da ka ce ba haka nan na ba. Tani inda bai taushe Bazoum Muhammad ba ya kame shi, so na nan da Niger za su tashi su zo su kai mani president suke na hari, dole su taushe Bazoum Muhammad. Dole na dole. Bazoum, General Tchiani, avertissement uku suna ma Bazoum Muhammad: wane ka gyara, wane ka gyara, wane ka gyara. Yau Bazoum Muhammad ta an kai inda 'yan ta'adda Sylvain Itté na ka ɗauka telefon shi kire Bazoum Muhammad shi ce wuri kaza hakan ga an kama 'yan ta'adda, maza maza a kasu présidence, mota ta zaka ta ɗauke su ta kai su ambassade France, kuma a ɗauki kuɗi a basu. Tani ya ce ma Bazoum Muhammad, wani haka da ka kai shi na sa su zanga gobe in sun kama 'yan ta'adda ga da cikin daji suka kashe su, ba su kawo su nan bale a ce a kawo su présidence wajen ka. Ban ga abin da kake da su ba. In wani abu kake so ka sani à travers de service de renseignement, ka tura mutane. Amma ni ban so ana cewa a kawo 'yan ta'adda présidence ke ga so za suna ta réclamer haka nan, so za suna réclamer haka nan a gyara. Tani ya ɗauki cinini sai gidan Muhammadu Yusuf ya gaya Muhammadu Yusuf haka nan, wane ga abin da shi ya tsaya min bai iya ce ma sozawan ga wanda a bisa ga poste de commandement duk an kama ɗan ta'adda dole a kama shi nan présidence. Me ni shi na biya ta kaina, ni kuma ina tambaya me ni na sa abin da suke ci gaya mini. Soji in ka gaya mai magana ya ce ma ya shi, amma akwai abin da shi ka bi suna shiga ga daji su kama 'yan ta'addan. To bayan haka nan, lokacin da Risa Bula ya tashi ya zo iska Bazoum Muhammad, ya ce Bazoum Muhammad, kuɗin ga da aka ba sozawa garde présidentielle su yi yawa, mai da su 35 mil. Ku kuna ina? Kuna ina? Abin da ake ba garde présidentielle 'yan soldat lokacin Tanja Mamadu 35 mil, Salou Djibo da ya zaka yi juyin mulki ya mai da shi 45 mil. Kowa ya san nawa Muhammadu Yusuf shi ka ba su. To sozawa suna aiki su san mil gari aga soldat autant de Muhammadu Yusuf. Risa Bula ya zaka ce maka Bazoum Muhammad, kai kuɗin nan su yi yawa, aikin mi suka yi? So za ga su can wancan na aga daji suna aiki ana kashe su, wanga sai cin tuwon banza president mi suka yi? In ba ko jalulluman ga daga nan daga nan zuwa aéroport ko dala ba su da, ba a ƙara ba su ko dala a hudda. Bazoum Muhammad ya aiki da shawara. Yanzu suna nan cikin présidence suna kallo a kawo 'yan ta'adda su zaka.
Bazoum Mohamed abin da ya raba, il a distribué plus de 240 milliards. Gestion kiga da ya shekara 2 da wani abu. Ai Cani ya jima bai kame shi ba. Kuma wallahi in Cani bai taushe shi ba, so za ana za su yin baki guda daga nan ne mai su tashi ɗauki bindigogi zuwa présidence kenan. To abin da Cani ya yi, tarewa na ya yi harmici, rikici na tare, ya ga aniyar sozawa, abin da soza ka yi ba yawan na ba soza ka hari wajen juyin mulki. Kuma Allah ka karewa, General Cani ka kare wannan abu. Kuma wanda duk adda bindiga ga ayi abin rashin gaskiya sai shi tsaya. To ba mu son shigantaka, kun cika mu da zizani. Sylvain Itté da kake cewa jiya ya yi rubuce-rubuce gaba assembly, ya mance da shina nan na Niamey ake kama 'yan ta'adda daga Paris a ce mishi shi tai maza maza ce ma président de la République Bazoum Mohamed an kama ɗan ta'adda wuri kaza haka, a kamo shi, a kamo 'yan ta'addan nan présidence. Ya an kasu présidence, daga présidence shiru, babu shiga, babu labari. Ina ita mashin wadda suka buga kuɗi da ita 'yan ta'adda? Tana ga hannuwa ita wannan mashin. Ai an sani ba virement aka yi musu ba, mashin gare su wadda ka buga musu kuɗi, wa ba su ita. To sai à travers la France sun ka same ta. Kuma wannan mashin Sylvain Itté ya amshe ta. Sylvain Itté ya amshe ta daga ministre na intérieur, an ka ɗauke ta daga intérieur an ka shigar ita a masarkin France. Mashinkin nan da aka buga ma 'yan ta'adda kuɗi, mashin ta ɓace har bisa yau. To mutane su hankali. Mu mun sani ƙyale ana muka ba mu magana mu trop c'est trop. Cani ne shugaban ƙasa, ana so ba a so, kana so ba ka so. Kuma wallahi Cani da bai yi niyya ya taushe Bazoum Mohamed ma, maza na da su ɗaukar bindigogi su kama hari su taushe shi, kuma babu abin da za a yi. C'est déjà consommé. Kuna ta cika mu da menene menene, sun sani ai. Nan lokacin nan Rhissa Boula mai na san garde présidentielle shi kai. Ai an kawo 'yan ta'adda koko à partir de minuit, Rhissa Boula kora garde présidentielle shi kai su gusa. Su gusa. Saboda mi? Saboda ana so a kawo 'yan ta'adda a ba su kuɗi des centaines de millions cikin lodoji su ɗauka a ɗauke su da motoci a kai da su. To ka arena mutane wayo. Moi je pense que ba dan ina débat ba ga télé wai dan mi zan zuwa, ni babu wanda ya tura ni in ta yi débat. Babu wanda ya tura ni in ta yi défendre ko X ou Y. Na gai duka daga général général da an Niger har le dernier soldat na Niger, babu wanda bai goyon bayan wanga juyin mulki na Cani. Kuma jihohin ga guda takwas na Niger, na gai da babban murya, babu jihar da ta hito ta ce ba ta yarda da wanga juyin mulki ba. Kenan mutane su yi hankali. Bazoum Mohamed ya yi mulki shekara 2 da wata 6, mulkin shi ya ƙare, c'est fini. Ina ganin gobe ko tumkin Niger ko jakin Niger da ka yawo ya ga Bazoum Mohamed sai ya saka mishi hayya. Bale mutum. Jaki da ka yawo. Jakin sa ke ga Bazoum Mohamed gobe ya taso da siyasa. In duk kuɗin duniya ga an ka tarbato mishi, an ka baka shi. Wallahi siyasa kan mai hayya. Ku yi hankali da kanku. Mun yi ta ganin rubuce-rubucen da kuke ta yi na ƙarya na muna ƙyale ba mu son mu magana. Mais je pense que trop c'est trop. Yanzu dole on va répondre. Duk abin da kun ka rubuta wallahi on va démonter ça. Za mu ga gaskiya. Ni ne. Eh? Kuma dan ubanku ni ba ku iya komi da ni. Ko gobe sai na ta ba. Ko gobe sai na ta ba. Ba a sakin Bazoum Mohamed, kuma Bazoum Mohamed shartkin abubuwan da ma an kai accusé su shi. In bayan da kutukale ma, kutukale za mu kan shi. Ko mu créer kutukale ma abin ga. C'est quoi cette histoire-là?
To wannan kenan. Illahu Jalla mai duka da ya tsare jamhuriyar Nijar, ya ƙara tona asirin azzalumai da kuma munafukai da maƙiya jamhuriyar Nijar, ya tabbatar da mulkin adalci na Janar Abdurrahmani Tchiani, ya kuma bashi yadda zai yi ya kasance mai juriya da kuma aiki tuƙuru don ganin cewar an dawo da jamhuriyar Nijar kan turba ta daidai da kuma kaure dukkan munafukai da kuma azzalumai da kuma 'yan ta'adda masu shirin tada zaune tsaye a jamhuriyar Nijar ɗin. Fatan alkhairi.
Tare da fatan Ilahu Jalla mai duka ya mana gamdakatar baki ɗaya. Mai sauraro, da wannan za mu so mu ji comment ɗinka, tsokacinka ko kuma wani rahoto da kake ɗauke da shi ta wannan lambar WhatsApp ɗin tamu kamar yadda kake gani. Haka zalika muna godiya ga dubban al'umma masu bibiyar wannan tasha tamu mai albarka. Fatan alkhairi tare da fatan Allah ya samu gudu tare mu kuma tsira tare. Haka zalika mai sauraro, idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha tamu mai albarka, za mu so ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode, bisalam, sai mun ji daga gare ka daga tashar Hausar mu TV. A huta lafiya.